Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Huda na marubuciya Halimatu Sa'adiya Muhammad, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Shiru ta yi kamar mai tunani. Ni dai sau ɗaya na taɓa al'ada a gidan, ban sake yi ba har yanzu. Kuma nakan ji zazzaɓi, musamman da safe idan rana ta fito ya wuce, sai kuma da dare. Haka duk ranar da ya duke ni da zazzaɓi mai zafi nake kwana. Sannan akwai lokacin da bana iya cin abinci gaba ɗaya, sai yawan bacci. Daga bayan nan da na koma, idan muka yi kwanciyar aure sai na yi kuka kullum saboda azaba kawai nake sha. Kunnenta Binti ta riƙe da ƙarfi. Yanzu saboda Allah kina jin wannan alamomin baki taɓa faɗa wa kowa ba. Gashi yanzu ya ɗirka maki ciki, ya bar mu da wahala saboda ɗan iskan mutum ne, yana iya cewa cikin ba nashi ba ne tunda ya zarga miki bin maza da auren shi. Kai ya Bintu, ba lokacin mata faɗa ba ne yanzu. Kin ga dai yarinyar nan bata da wani wayan sanin tana ɗauke da ciki. Na biyu kuma yanayin jikinta ga tsawo da girman jiki. Ba kasafai ake gano ciki a tattare da masu irin jikinta ba. Wani lokaci har sai an kusa haihuwa ma domin tana da tumbi. Shawara ɗaya zan ba mu shine mu haƙa rami a binne wannan magana, bana so ya fita waje. Har dangin mahaifinsu bana so kowacce ta sani, ban cire kowa ba har Asma'u, domin ban ga amfanin haɗa zuri'a da irin Alhaji Tahir Jagaba ba. Huda za ta ci gaba da zama tare da ni. Ni da kaina zan kai Huda a cire cikin nan, kowa ya huta da iskancin shi tunda bai san da cikin ba ma. Mama, ɗan halak ɗin za a cire? Akwai zunubi mai girma duba da cikin ya zama mutum, bayan wannan wani hali za ta shiga? Rufa min baki Bintu, ba na son jayayya. Wannan shine shawarar da na yanke, idan kuma baki aminta ba kawai ki tafi da ita. Baƙin ciki ya kashe ku, kada wacce ta sake nema na a cikin ku. Huda na kuka ta ce zan zauna a nan kaka. Na fi so a cire cikin saboda karatuna. Jikin Binta a sanyaye ta yi musu sallama akan za ta kwaso kayan Huda zuwa dare a kawo. Washe gari Anty Amina ta zo yini gida, dama tun da aka fara kes ɗin bata ce komi ba, a ganin ta duka laifin Huda ne, saboda me za ta baro irin wannan daula. Kawai ta gaishe ta babu yabo ba fallasa, ta amsa tana shan ƙamshi saboda babu laifi mijinta na da hali shi ma. Suna hira da mamansu ne take tambaya me Huda ke yi a gidan. Ta ce ina ruwanta, ko bata isa ta zauna a gidan ba ne. Kame bakinta ta bata sake cewa komi ba. Har kaka ta fice zuwa tasha inda shagon sayar da abincinta yake. Kowa ya san yadda tasha yake, duk wani ɗan iska ko 'yar iska da ke ji da kansu ba a raba su da zaman tasha, musamman Jalingo Main Motor Park. Bata wani tsaya a shagon nata ba, ta nufi wani rumfar wanda yake can cikin tasha. Za ka iya kiran shi ɗaki ko kuma wurin rage rana. 'Yan mata da samari, tsoho da tsohuwa, shege da shegiya, ɗan iska da 'yar iska. Kai babu ɗan barikin da babu cikin wannan rumfa, wanda ake wa laƙabi da iya kuɗinka iya shagalinka. Dogon rumfa ne wanda ya sha kafet, da ka doshi wurin babu abin da za ka fara jiyowa sai hayaniya, wanda ya shafi hira manyan masu kuɗi daga bakin mata. Za ka iya shaƙo warin sigari, tabar wiwi, shisha ko giya. Haka zalika za ka hango mata na caca, lido, rawa sai hira wanda shine al'adar mazauna rumfar. Kamar yadda na faɗa, duk wani tantiri da tantiriya aka same su a wurin, domin wuri ne da yake da tarihi mai ɗimbin yawa. An yi an yi a rushe ta an kasa. Gaisawa da mutane kaka ke yi har ta isa. Dama sun saba da ita, suna yawan siyan abinci a shagonta. Wani saurayi ta tambaya ko Tani ta fito? Kina nufin maman kowa? Eh, shugabar ku dai mai yawan aiko ka sayan abinci wurina. Baya goya marayu kenan, uwa ba da mama, dakalin majina a wata a zame tawa mutum ta zauna daidai. Murucin kan dutse bata fito ba sai da ta shirya, uwa ce amma na ɗan iska da 'yar iska. Uwa ce amma na ɗan bariki da 'yar bariki. Uwa ce amma na shege da shegiya, uwa ce amma na tambaɗaɗɗu. Tana maraba da kowa amma banda ɗan halak ko cikakken ɗan sunna. Maman Amina, ke kike da buƙata wurin mamanmu? Magana ce ta sirri ke tafe da ni, damuwa ta ce wanda na duba babu wacce za ta iya share min hawaye sai ita. Idan babu damuwa ka faɗa mata ina son ganin ta. Ina zuwa Maman Amina.
Cikin doguwar rumfa ya shiga a hankali yana ratsa mutane har ya isa ƙarshe gaba ɗaya. Cike da girmamawa ya zauna. Allah ya ja zamanin maman kowa. Takawarki lafiya hankaka mai da ɗan wani naki. Mace har mace babu inda Allah ya rago ta sai halayyarta. Farasal doguwa 'yar duma-duma mai yalwar gashi, kai da na gira, hanci da idanu komai tubarkalla, aƙalla za ta kai shekaru 30 a duniya. Yanayinta ya fi kama da na 'yan Agadas. Murmushi ta cike da izza, sanye take da shiga pink wanda ba shi da maraba da vest. Rabin ƙirjinta duka a waje sai siket na atamfa sufa kamar zai yage saboda tsabar matse ta da yayi. Ɗaurin ɗankwali ba ɗabi'arta ba ne, haka ba ta rabuwa da dogon kitson ƙari duk da tana da gashi wadatacce. ‘Yan maƙale uku ne a kunnenta, dogon hancinta ya sha zobe irin na hanci da yawancin matan Larabawa ke ado da shi. Kyawawan haƙoranta biyu na sama reras da haƙoran maka. Gefen dama zinare ne, hagu azurfa, sai ƙasa lu'u-lu'u wanda sun matuƙar ƙawata fuskarta. Tani mamar kowa kenan. Allah taimake ki Maman Amina, mai abinci ce take son maganar. Jim ta yi zuwa wani lokaci, ya yanayinta? Tsaye a kokar ka ce. Normal ne maman kowa, tsaye take samɓal. Tamu ce ita kin san bata ci. Tamu ce ita kin san bata cikin 'yan tsirkun tashan nan. A normal ne, ta shigo kawai. Tare suka shigo har mazauninta, kaka ta zauna gefe. Barka dai Tani. Barka dai Maman Amina, ya kasuwa? Alhamdulillah. Dama wata magana nake son yi da ke na sirri. Da fatan za ki taimaka min kamar yadda na ga kina taimakawa wanda suka shiga irin wannan hali. Tashi ta daga kishingiɗen da ta yi cike da ƙwarin gwiwa ta ce, faɗi kanki tsaye mama. Ai ke tamu ce, za a duba. Dama 'yar jikar 'yata ce ta samu ciki. Ba mu sani ba sai da ya kai watanni 6. Yanzu kuma gaskiya zubar da shi nake so a yi, yanzun haka tana gidana. Dariya dai sosai mai isar ta har hankalin sauran mutane ya dawo wurinsu. Nan take kowa ya fashe da dariya domin sun san abin da haka yake nufi. Idan an samu wani harka na bariki take shiga cikin farin ciki sosai. Gintse fuska ta yi tare da lailayo wata irin ashar ta watsa a kan Huda. Dama ita bata shirya barikin ba ta fita, ko bata san alalen gero ba ne idan baka iya ba ta kwaɓe maka. Dakata don Allah Tani, jika ta cikin halak ne take ɗauke da shi. Matsala suka samu da mijinta, na ga babu amfanin haɗa zuri'a da shi, gwara a zubar. Da za ku bi shawarata kawai ta koma ɗakin mijinta, muddin aka raba auren nan tare da zubar da cikin, sakamakon ba zai muku kyau ba. Na farko haƙƙin aure, mijinta da abin da ke cikinta ba zai bar ku ba. Na biyu cikin biyu ne, ko ta rasa ranta ko ta sha matuƙar wahala, wanda da shi gwara haihuwa domin ciki dai ya zama mutum. Na uku, na rantse ba baki na yi mata ba, muddin aka zubar da cikin nan ta samu kanta sai ta zama tatacciyar karuwa. Ko ma menene babu ruwanki Tani, idan ba za ki taimaka ba kawai in tafi, gari da yawa maye baya cin kansa. Kwantar da hankalinki Maman Amina, ai jin daɗina ne ta faɗo layi a fantama da ita. Yanzun dai magana ce ta kuɗi. Ciki ko watanni 9 ya kai tsaf za a cire mata, amma fa sai na ji dumus. Kada ki damu, kuɗi akwai su, ba matsala ba ne, kawai a yi burina ciki ya fita. Ban lambar wayarki, anjima da yamma zan neme ki. Miƙa mata wayar ta ta ɗauki lambar suka yi sallama. Tani mamar kowa 'yar bariki ce wacce ta amsa sunanta. Gaba ɗaya tashar babu wanda ya san daga inda ta fito, kawai ganin ta aka yi ta. Sai zuba ido aka yi akan wani sana'a za ta fara, shiru sai dai kullum safe za ta fito kamar yadda kowa ke fitowa cikin kwalliya na ban mamaki. Sai yamma take barin wurin, sai kuma gobe. Haka har ta fara samun abokan rage rana, kafin ka sani wuri na kafin wani lokaci wuri na cika maƙil a kullum. Ganin haka mutane suka jawo hankalin masu ruwa da tsaki a garin, amma sai cewa aka yi babu ruwansu da ita, kowa tashi ta fishe shi. Magana ya zaga gari har wurin 'yan sanda, amma babu abin da aka yi mata. Duba da ba a kama ta da laifin komai ba, kuma tun ana zuba idanu a kanta har aka watsar da lamarin. Zamanta a wurin ba ƙaramin barazana ba ne ga yara mata musamman masu tasowa. Domin muddin ta ƙyalla ido ta ga za a je da ke sai ta yi yanda za ta yi, kin zama 'yar hannu. Jikin talauci da maƙo irin naka idan ka zauna da ita za ka wadata. Ba ta da mugunta ko ƙyashi a kan samun kowa, burinta ka zama wani abin alfahari a sanadinta. Amma ta hanyar karuwanci, maɗigo, luwaɗi, safarar ƙwayoyi da mugayen abubuwa iri-iri.
Chat yau ɗin nan babu wanda ya san daga inda ta fito. Har yau ɗin nan babu wanda ya san daga inda ta fito ko inda take kwana. Zuwa asibitin da suka yi jiya ya sa Huda ta samu ƙarfin jikinta. Har ta gyara gidan da girki. Dama Bintu ta kawo mata kayanta tun da safe. Abin mamaki, duk inda ta girma Anty Amina ta yi ta binta da idanu kamar tana nazari a kanta. Zuwa da yamma ta yi musu sallama ta tafi gidanta. Kaka ta kasa zaune ta kasa tsaye, burinta a zubar da ciki. Gashi Tani bata kira ba har magrib. Shiru-shiru har isha'i babu labarinta. Misalin 10 na dare wayan kaka ya fara ruri domin sun jima da kwanciya. Huda ta tashi ta kama mata kiran ta saka a kunne, wa ke magana da daren nan? Wacce ta isa? Har kin samu damar bacci bayan kina da jan aiki a gabanki? Tani, na ji ki shiru ne, hankalina a tashe yake. Ba na so cikin nan ya ƙara kwana 2. Dariya ta yi sosai, saka ranki a inuwa tsohuwa. Ai yanzun ba da jimawa ba zai baƙunci lahira. Yanzun dai ki fito da 50,000, ina fatan akwai su. Ba matsala ba ne na faɗa miki. Gaskiya ba zan ɓoye maki ba Maman Amina, harka da irin ku akwai shan mai. Ki ce da yarinyar kada ta saka pant. Doguwar riga za ta saka, ku hau abin hawa a kawo ku. A kawo ku saurara ciki sosai ƙasan layi. Za mu yi ta waya saboda tsaro. Ba kowa ya san da wurin ba. Yauwa, ga mu nan za mu fito yanzu. Ajiye wayar ta yi, Huda tashi ki shirya kayan jikinki ki saka riga doguwa. Fita za mu yi. A gaggauce suka fice daga gidan, dare ya fara, da ƙyar suka samu abin hawa har suka isa saurara. Gwagwar-gwagwar kake ji ana afkawa rami har suka bar inda gidaje suke. Sai filin Allah, ba su san inda za su dosa ba. Gashi bata sake kira ba. Mai adaidaita sahu ya ce, "Mama, dare na yi, ku sallame ni zan tafi. Wurin nan ba wurin zuwa ba ne ko da rana bare wannan lokaci. Wallahi da na san har nan ɗin za ku iso, gaskiya ba zan ɗauko ku ba. Inda ana iya kashe ka lafiya babu wanda ya ji ko ya gani." Ƙarar waya ya katse shi, da sauri kaka ta ɗauka, "Eh, mun iso wurin babban filin, babu sauran gidaje. Ka ji malam, wai ka shiga da mu gangaren Subhana. Alkur'an ba zan shiga wurin nan ba. Mama, kawai ku sauka a bani haƙƙina tafiya. Kawai na sauka a bani haƙƙina ne tafi. Haka kawai a kashe ni a amshe min a daidaita. Yanzun dai ka nuna mana hanya mu tafi." Da kyau ya jiyo yana ƙare musu kallo tare da kyau ya jiyo yana ƙare musu kallo tare da jinjina kai. Kin hango wurin fitilar can? Za ku isa, akwai itacen mangwaro. Nan za ku gangara. Wurin na da nisa sosai da inda suke. Yaro, zan ƙara maka 500, don Allah ka isa da mu. Lalura ce ta kawo mu. Jin zai amshi 700 zama guda ya ce ba matsala, tare da ja suka tafi. Suna isa Tani na tsaye. Yanzun nan ta sauka. Shiga ta yi riga mai hannun vest iya gwiwa da dogon wando skin tight, kanta ba ɗankwali. Kaka na ƙoƙarin a'a ya jira. Idan kuka bari ya fice sai dai ku kwana a nan, babu wani mai abin hawa da ke shigowa wurin ko da rana bare da daddare. Kallon shi tai sama da ƙasa, za a ƙara maka ₦1,000 a sama. Ka ba minti 10 ma ya isa. Ba damuwa madam, ina jira. Wani shago suka shiga, babu komai a ciki sai tabarma da gadon ƙarfe. Wani mutum na zaune. Yi haƙuri likita, an ɓata maka lokaci ko? Ba kaɗan ba maman kowa, harka da ke akwai shan mai, wace ce a cikinsu? Kaka ta nuna Huda, maman kowa ta ƙare mata kallo sosai. Wasu kaya sai amale, wannan irin hajar kayan kuɗi. Dariya suka yi ta da likitan domin su kaɗai suka fahimci abin da suke nufi. Kaka, ki zauna daga nan saman tabarma, muna zuwa. Wani labulen ya sauke, shi ne ya sa musu katanga tsakaninsu da kaka. Ya ce da Huda ta cire rigarta ta hau gado. Kallon su ta shiga yi da mamaki, ta yaya za ta yi tsirara a gabansu? Kina ɓata mata lokaci. Yarinya ƙarama da ke an wani ɓata miki rayuwa tun baki mori ƙuruciyarki ba. Me ake ci da aure a wannan zamani? A sanye ta ce, ba zan iya cirewa a gabanku ba. Dalla ki cire da iskanci, ai kin iya buɗe ma ƙaton banza. Yanzun da ya miki ciki, ai shine kika dawo Salaha ko? Likitan ya ce gaya mata da yarinya ƴar sharaf da ke zaki tsofe da wuri. Ki cire riga mana. Dole ya sa ta cire tsirara ta hau saman gadon, cikin ƙwarewa ya fara lalubar cikin ta sama da ƙasa, gefe da gefe. Zuwa wani lokaci ya ce watan cikin nan 6 cif, yana kwance a gefen hagu cikin ƙoshin lafiya. A shirin maman kowa ta saki, ai kuwa ya zama dole a tashe shi daga bacci yanzu. Sannan dole ki daure a yi abun nan cikin rufin asiri. Kin san mai adaidaita na waje ko? Gyaɗa kai ta, gyara ƙafafunki, gwiwarki na kallon sama.
Wani kwano ya ɗauko irin na masu ma'aikata cike da ƙarafuna iri-iri, wasu kamar wasu kamar ƙugiya masu tsini da faɗi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.